Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Labari da ɗumi-ɗuminsa, yadda 'yan bindiga suka kai hari a wani gida a Funtuwa don sace mutanen gidan, amma sai suka gamu da baƙin ciki. Kafin kallon cikakken bidiyon, don Allah ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode. Bindiga da ba san ko su wane ne ba sun kutsa gidajen mutane a Funtuwa a daren ranar Juma'a. Sun sace wasu, amma sun gaza shiga wani gida. Wani faifan bidiyo da aka naɗa da na'urar ɗaukan bidiyo na sirri, wato ta CCTV, ta nuna yadda 'yan bindigan suka so shiga wani gida amma suka kasa. Wani abokin mai gidan da suka kasa shiga ya ce mai gidan da iyalansa suna Abuja, amma ya haɗa na'urar ta CCTV da wayarsa, don haka ya ga duk abin da yake faruwa. Wani bidiyo na na'urar CCTV ya nuna yadda wasu gungun 'yan bindiga suka kutsa wani gida a Funtuwa a jihar Katsina a daren ranar Juma'a. 'Yan bindigan, wanda bisa alamu sun so sace wasu ne, sun taho ƙauyen misalin ƙarfe 10 na dare kuma suka fara kutsawa gidajen mutane suna sace mutane. Jaridar Daily Nigerian ta tattaro cewa 'yan bindigan ba su yi nasarar cimma burinsu ba a wani gida inda suka tarar da masu gidan sun tafi Abuja. A cewar Ahmed Abdulkadir, amma fa an ɓoye sunansa, a matsayin abokin mai gidan, bayan sun yi harbi a ƙofar sun shiga cikin gidan amma ba su tarar da kowa ba. Mr. Abdulkadir, wani tsohon darakta na NBC, ya rubuta a shafinsa na Facebook, sun ɓalla ƙofar gidan misalin ƙarfe 10:20 na dare kamar yadda agogon CCTV kyamara ya nuna. An gode Allah, abokina da iyalansa ba su gari, kuma mai gadin da ya lura ba lafiya sai ya tsere gidajen maƙwabta. Abokina, wanda injiniya ne da lantarki kuma ya san harkar sadarwa ta zamani, ya saka na'urar CCTV a gidansa wanda ke nuna masa komai a wayarsa. Cewa bayan ɓalla gate ɗin gidan sun kasa shiga ainihin cikin gidan duk da ƙoƙarin harbin ƙofar da suka yi kamar yadda a gani a bidiyon. Cikin fushi, ba su da wani zaɓi, dole suka tafi. An ce sun huce fushinsu a gidajen Project Quarters Funtuwa, inda suka sace mutane da dama. Ya ƙara da cewa masu garkuwa da mutanen suna addabar Funtuwa da Bakori da ƙauyen da ke maƙwabtaka da su. Ya yi addu'ar Allah ya kawo mana ɗauki ya magance mana wannan matsalar. Amin. Mu ma fatan mu a nan shine Allah ya ƙara karewa, ya ƙara kare na 'yan gaba. To duka duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar liking. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.